A shirinmu na ci gaban al'umma, wata CDP ko in ce Community Development Program da aka sani, mai girma gwamna yau kusan shekara ɗaya cif da ya kawo shi a cikin jihar Katsina. A cikin wannan shekara guda ɗaya mun ga irin ayyuka na gwamnati da take yi shekaru bila adadin, wanda kila wasu ku da yawa ba su taɓa sani ba, amma a sanadiyar Malam Dikko Umar Radda dukkan ku kun ji kuma za ku gani, kuma kila ku da kanku ma za ku shaida. Wannan abu ne abin da ba a taba, bari in ce ba a taba yi ba, abu ya taho directly daga gwamnati ya tafi wurin talaka, wanda mutane da dama suna gaya mana kuma suna jin daɗin wannan shirin. A fatanmu shine mutane su kuma su canza ta yadda suka ɗauki rayuwa, mutane su dawo su koma suna tunanin ta yadda za su inganta rayuwarsu da kansu, ta yadda za su engaging kansu, su bar dogara akan wasu, su tsaya su ma da tsaya da ƙafafuwansu, su nema domin su samu su ciyar da iyalinsu. Sanin kanmu ne cewa duk wanda Allah ya ba ma ɗa, ya ba shi arziki ne, kan nan kuma an ba shi shi ya tabbatar da ya kula da shi ne. Idan har baka kula da shi ba, to sai Allah ya maku hisabi gobe kiyama. Saboda haka ina yin amfani da wannan damar, a Community Development Program za mu ci gaba da aiwatar da shirye-shiryen mai girma gwamna don ganin cewa mun inganta yankunan ku da kuma al'umma ga baki ɗaya. Kuma za a ci gaba da ganin abubuwa alfanu na rayuwa, na more rayuwa, wanda ku iya gani vividly, kun ce kuna gani da kanku, kuna kuma receiving daga hannun al'umma, kuna ƙara bunƙasa ayyukanku da kuma abubuwan ku da kuke yi na yau da kullum. Ina son in yi amfani da wannan damar domin in yi godiya ga mai girma gwamna saboda support ɗin da yake bamu da kuma encouragement da yake bamu a koda wani lokaci. Yana bamu ƙwarin gwiwa, ya ce mana ku fita Community Development Program, su je su ji daga cikin al'umma menene matsalar al'umma, menene al'umma. Lokacin da aka zo aka ce ai akwai tamuwa, wane ne, mai girma gwamna ya ce zan raba abinci, ya ce zai raba kimanin buhu 90,000, kuma kowa ya gani buhu 90 ɗin nan, kowane buhu kimanin tiya 40 ne, kuma kowane at least za mu ce 100 kg, wanda za a tabbatar an ba ma kowane mutum da aka yi identifying a mabukaci. Saboda haka kowa da sunan shi yake ciki zai samu wannan tagomashi, kuma insha Allah muna fatar mutane za su yi amfani da shi domin ciyar da iyalinsu, kuma kar su manta su.